Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna So ko Zumunci, kashi na 9. Ƙarfe 8 na dare ne tana zaune a ɗakinta ta ji wayar da ke kusa da ita ta fara ringin. Ko bata duba ba ta fi san cewa Rasula ne, domin shi kaɗai ta sa ringin ɗin nan. Bata damu da ɗauka ba, kawai tashi ta jiki ba ƙwari ta yafa mayafinta ta fita daga ɗakin. Ɗakin baƙi ta gan shi a tsaye. Ya kura a ƙofar shigowa idanuwa, ita ma kallon shi ta yi. Gabaki ɗaya sai ta ga ya rame ya baki kamar ba shi ba, kawai sai ta ga tausayin su ya rufe ta. Bata san sanda hawaye ya fara zubo mata ba. Me ya kwanta ƙarasa kawai sai ta tsuguna a wurin ta sunkuyar da kai ta fara kuka. Tana haka kawai sai ta ji an dafa ta, ɗago kan da za ta ga ashe Rasulan ne. Girgiza mata kai yayi tare da miƙa mata hannu, ita ma hannun nata ta saka a nashi. Ya tashi ta tsaye, amma maimakon su je su zauna sai ya kasa motsa daga wurin, kawai sai ya sake ta yi saurin kifa kansa a jikin bango tare da rufe idanuwansa. Ita ya rabon da kuka babu abin da take ga baki ɗaya duk tausayin kansa take ji. Matsowa ce ta zuba mishi ido ta ga yadda yake juya kansa jikin bango. Mamaki ne ya kama ta, sai ta kamar mata fi shi dauriya. Tana dab da bayansa amma sai da ta ji bugawa zuciyarsa. Kira sunan shi ta yi a hankali ya juyo, idanuwansa a limshe bai ce komai ba. Sai can da ya buɗe idanuwan nasa ya zuba mata. Kasa jure kallon da yake mata ta yi. Ta sunkuyar shi ma tsugunawa ya a gabanta, bai yi magana bai saka ne ya ɗago fuskar ta suka haɗa ido. Gabanta ne ya faɗi gani idansa ya yi ja kamar gauta. Hannunta ya ɗauko ya sa a saitin ƙirjinsa. Ta ji zuciyarsa yadda take buga tamkar za ta fasa ƙirjin shi ta fito. Da sauri ta ƙwace hannunta, shi kuma ya bi ta da kallo. Nan da nan ta ga ya ware kamar ba shi ba. Ya ce, ni na zo ne na ƙara duba ki, amma jiyan daga baki ɗan kika rikita ne cikin hana zuciya ta sakat. Dukkin bikin kashe min jikina. Riƙo hannunta ya tashi ta ya ce, ki bani ƙwarin gwiwa, ki yi haƙuri mu je mu zauna. Bin shi ce tare da ɗora hannuwanta akan goshinta. Domin kukan da take yi ya sa kanta yana sarawa. Ga wani jiri da yake ɗibanta tamkar za ta faɗi. Zama suka yi suna fuskantar juna, ta sunkuyar da kanta. Murmushi ya ce, yau ba za a kalle ni ba kenan. Ki yi haƙuri ki kalle ni ko kya sanyaya min zuciyata. Dagowa ta tana murmushi ta kalle shi ma murmushin ya ce, don Allah ki duba yanda idan ki ya kumbura saboda kuka. Kamata ya yi ki rage kukan nan, kina min asarar hawayen nan. Dan dai kawai baki san yanda zafin zubar hawayen ki yake min a zuciyata ba ne. Isra, kin san ko yanda nake ji a zuciyata? Duk yanda zan kwatanta miki ba za ki gane ba. Ki taimake ni Isra, ki fitar mana da hanyar da za ki zama mallaki na, don Allah ki zama abokiyar rayuwata. Haushi ne ya kama ta ganin duk wanda ya ja musu wannan abin ya Anas ne. Shi ne silar shiga, shi ne silar su na shiga wannan halin da kuma Hajiya wadda ta alakanta ranta cewar ba ta ƙaunarta. Hawaye ne su lalo mata saboda takaici. Kallonta yake ce, ya kamata a rage wannan tunanin haka. Duban shi ta yi da hawaye fal idonta. Ɗaga hannu ya kai fuskar ta domin share mata hawayen. Ko me ya tuna sai ya saurin ɗauke hannun nasa. Ya mai da hannun nasa ya yi tagumi ya dafe kansa. Shiru bai ce komai ba sai can ya dube ta. Ina fatan dai jikin naki ya sauƙi. Ɗaga kai ta alamar amsa ba tare da ta magana ba. To alhamdulillah, Allah ya kiyaye gaba. Kamar ba za ta yi magana ba sai can ta ce, kiyayewa ɗaya shine a bawa zuciyata abin da take so, in ba haka ba wallahi suna gab da rasa raina. In ya so kowa ma ya huta. Saurin saka dan yatsan shi akan bakin ta yace, haba Isra, karki mana fatan rasa rayuwar mu na alhalin ba mu cimma burin mu ba. Kamata yi mai tare da Allah ya cika mana burin mu. Mu zama ma'aurata. Yana kaiwa nan ya ja numfashi ya da limshe ido ya fara gaya mata daɗaɗan kalamai masu kwantar da hankali. Cikin sigar rarrashi ya sai da ta manta da wata damuwa da take ciki. Sun daɗe a haka tukunna ya tashi zai tafi. Ta mishi rakiya har bakin motarsa. Sai da ya fita daga gidan sannan ita ma ta cikin gidan. Ko da ta shigo falo ta tarar da duka mutanen gidan suna zaune. Ya Safiya ne ya kira sunan ta ya ce, Sura, daga ina kike haka?
Sun koyar da kai ta ce, "Yaya, daga wajen Rasulan ne." Gyaɗa kai ya ce, "Wai sai baki san halin da abu yake ciki ba ne?" Zama ta kura mashi ido ta ce, "Yaya, wani halin abu yake ciki? Kin san yau Alhaji ya kira shi gida kuwa? Yana zuwa baki ga inda ya masa ta gasa kanki ba. Kuma sun ce dole sai ya sa kin aure Anas domin duk abin da yake faruwa da haɗin bakin su ne. In ba haka ba kuwa sun ce zai fuskanci ɓacin ransu. Saboda haka Yusra, ni ina ganin ke ce ya kamata ki tausaya wa Abba, ki tsamo shi daga faɗa fushin iyayensa." Kallon shi kawai take, bata ce komai ba sai da ya gama magana sannan ta ce, "Ya, ban gane ni zan tausaya masa ba. Me kake nufi?" Yusra, ina nufin ki yi haƙuri ki cire soyayyar Rasulan a cikin zuciyarki. Ki karɓa Anas a matsayin wanda iyaye da kaddara ta tsaba miki. Ki aura don hankalin kowa ya huta. Nan da nan ta fashe da kukan na ta da ba ta gajiya da yinsa, ta kama magana, "Ni kan yaya na shiga uku. Ni wallahi babu ta yanda zan iya cire san Rasulan a cikin zuciyata. Sai dai idan za a iya cire min ni ma na huta, in ba haka ba ko wallahi yaya sai dai na mutu. Domin cire san Rasulan a cikin zuciyata tamkar rabuwa da raina ne baki ɗaya." Ya Safiya ne ya kasa magana saboda yana ganin abun ma ya fi ƙarfinsa. Shi ko ya Abdullahi dama ya tsani kuka a rayuwarsa, hakan ne sa ba shiri da ya sira ta fara kuka. Tsaki ya Abdullahi ya ce, "Dalla malama ki mana shiru. Kin sa mutane a gaba kina ta rusa kuka kamar wanda aka ce uwarki ko ubanki sun mutu. To wallahi ko ki mana shiru. Ko kuma idan ba za ki shirin ba ki tashi ki ba mutane wuri. Idan ba haka ba na bibbike ki a nan." Ƙara ya sira ta ƙwalla ta tashi tana buga kafafuwa ta cikin ɗakin ta tare da bugo ƙofar ta kwanta a kan gado. Ta ci gaba da kukanta. Har da rai ya Safiya ne yana cewa, "Wai me yasa zaka dinga yi mata haka ne? Alhalin ka san yanayin da take ciki." Dariya Abdullahi ya ce, "To kuma yaya, dan tana cikin wani hali sai ta dinga saka mutane a gaba tana damun su da koke-koke sai ka ce wata yar yayi? To amma dai ka san halin Yusra, ko da babu abin da ke damunta ta iya kuka kawai, bare kuma yanzu an haɗa mata zafi." Shi kuwa al'amarin Rasulan sai ƙara taɓarɓarewa yake, domin kuwa tun da abin ya faru shi kenan ya daina walwala, ya daina shiga sabgar kowa a gidan. Gargari a gaisa shi kenan, ko daji yana nan ba ma ya zama a hirar da shi wacce suka saba. Hatta abinci ma ya daina ci, hakan ya sa iyayensa suka shiga damuwa da halin da yake ciki. Musamman daji wanda komai zai yi sai da Rasulan, komai Rasulan zai yi sai da daɗi, amma yanzu duk babu wannan. Komai ya tsaya domin damuwar da ta saka ɗan nashi duk ya sakwarkwace. Ƙarfe 5 ne na yamma ranar Lahadi, daɗi yana zaune. Abokinsa ne Alhaji Samin ya sanar mishi ya zo, fita ya same shi a falon baki bayan gaishe-gaishe da tattauna batun da ya kawo shi. Shi ne daɗi ya sako masa da magana halin da Rasulan da ke ciki. Hakika Alhaji Saminu bai ji daɗin lamarin ba, domin ko yana jin yaron aminin nashi tamkar yaron shi. Gyaran murya Alhaji Saminu ya ce, "Wato shi dama al'amarin yaran nan haka yake, musamman idan suka tsinci kansu a rikicewar soyayya. To fa sai duka su ɗauka ƙarshen numfashinsu ne ya zo. Saboda haka ina son ka yi haƙuri ka ƙara mishi ƙarfin gwiwar da zai samu nutsuwar tunanin shi. Kuma ka gani a na ɓangaren ina tunanin kamar akwai gudunmawar da zan iya bayarwa. Wannan gudunmawa ita ce, me zai hana ka tura shi ya je ga 'yar uwarsa Jamila? Idan ya so sai su daidaita, tunda kaga ta gama karatunta. Idan Allah ya sa sun daidaita sai kawai a saka ranar ɗaurin auren a yi komai a gama baki ɗaya." Cikin farin ciki daɗi ya ce, "Masha Allah, na gode maka amini na da wannan kyauta da kai mun, kuma insha Allah zai zo su gana. Ai Jamila yarinyar kirki ce, ita ma kuma kyakkyawa ce kamar wancan, kaga insha Allah matsalar mu ta zo ƙarshe." Sun daɗe suna tattauna yadda al'amarin zai kasance, sannan suka yi sallama. Alhaji Samu ya tafi, shi kuma daɗi ya shigo cikin gida. A falo da tare da mami tana zaune tana kallon Indiyan Hausa wacce suke haska a tauraruwa. Da fara shi ya zauna kusa da ita yana faɗin, "Uwar gida sarautar mata. Uwar gida ran gida, ke kaɗai ce kike kallon, ba za ki jira na zo na taya ki ba? Ga shi kin sha kyau kamar karamar yarinya, gaskiya matar nan kina shan hutu. Wai me sirrin ne?" Ya tambaya da alamar zolaya. Dariya ta ce, "Hun ba ka rabo da zolaya Alhaji." Dariya ya ce, "Aiko mun yi farin gashi. Ba zan fasa koɗa ki ba. To wa nake da ita wacce ta fi ki?" Murmushi momi ke ta ce, "Kar da yana zaune wata ran sai dai na ji a yi.
Dariya ya ce, haba dai, abinda ban yi da ba ban jin zan yi shi a gaba. Ai ni sai dai Hajjaju. Jinjina kai ta yi, ko kuma maza ba ku da tabbas, sai dai bata motsa muku ba. Amma da zarar kun gani kun kasa sai kun yota ko ana ha maza ana ha mata, shine fa za ku samu kwanciyar hankali. Dariya ya ce, Hajjaji, ai kin san akwai ra'ayi, idan ma baka ra'ayi to ba za ka ji shawar yin auren ba. Murmushi ce ta ce, haka ne kyau. Dara zama Daddy ya ce, dama Hajiya mun zauna ne ni da Saminu mun yanke shawarar haɗa aure tsakanin Raslan da kuma Jamila. Ɗan tsuke fuska ta yi, ba ta yi magana ba, amma ranta tana cewa ta ya za a yi Raslan ya auri Jamila? Yarinyar da kanka ka san wace ce ita. Ganin ta shiryo sa shi cewa, ya naga kin yi shiru ne Hajiya? Girgiza kai ce ta ce, a gaskiya Alhaji ka san abin da ba zai yi ba ne. Kuma ya sha ya ce, kamar ya ba zai yi ba? To Alhaji, na san wallahi Raslan ba zai yadda ya aure Jamila ba, saboda ka san fa ya ce shi in ba Yusra ba ba zai yi aure ba. Kuma ba zai ƙara ba wata mace soyayyarsa ba, sai dai ya mutu bai aure ba. Ɗan Daddy ne ya ɓaci ya fara faɗa da cewa, wai Hajiya, me ke damun ki ne? Ya za a ana son a dawo da yaro farin cikinsa da walwalarsa, amma ke kamar ba kya ganin halin da yake ciki? Ko kuwa su gidan sai Siram ba shi ita suka yi suka ce gashi ya aura? Wannan ai zancen banza kike, zancen wofi. Kar ki bari na ƙara jin wannan magana ta fito daga bakin ki. Idan ba za ki taya ni ba, gwara ki yi shiru. Haba. Ita dan wani shiru ta, bata ƙara cewa komai ba har ya gama bambamin sai ya tashi ya shige wasa ɗaki. Gabaki ɗayan su sun hallara kan dining za su fara karya. Rasulan ne ya sauko ya zo ya tsuguna da iyayensa cikin fara'a ganin sa suka amsa masa tare da jin daɗin sakewar da ya yau. Abincin suke ci suna ɗan taɓa hira da Momi, duk da zuciyarta babu daɗi, amma haka ta daure take mayar masa da magana. Tunda ta lura shi nuna ma yake kamar babu abin da ya faru jiya. Tashi Daddy ya koma kan kujera ya zauna ya ce wa Rasulan idan ya gama yana son magana da shi. To ya ce, sannan ya tashi ya zo kusa da kafar Daddy ya zauna ya ce, Daddy, gani. Kallon shi ya ce, dama so nake ne maka wani daddaɗan albishir. Kuma jiya ina ta jiran ka har na kwanta ban ji ka bai, na ka je ne? Dan murmushi ya ce, Daddy, na je gidan su Yazid ne kuma ban fito da wuri ba. Ok Daddy ya ce, sannan ya fara magana yana kallon fuskar Rasulan ɗin. Dama mun zauna ne ni da baban ku Saminu muka ga ya dace ma da auren ku da kai da ƙanwarka Jamila. Gaban Rasulan ne ya faɗi, ɗago kai ya kalli Daddy ya ce, Daddy, Jamila kuma? Eh, Jamila. Daddy ya faɗa sannan ya ce, ya na ga ka haɗa fuska kamar baka yi farin ciki da haɗin ba? Jiwa Rasulan yana turo baki kamar wani ƙaramin yaro ya ce, gaskiya Daddy ne dai ba ta mun ba. Kuma Daddy, Jamila kusan ba ta da tarbiyya. Cikin fushi Daddy ya ce, a ba ta da tarbiyya, a haka za ka aure ta? Idan ya so idan ka aure ta sai ka ba ta tarbiyyar da kake so. Kuma kar ka kawo mana shirman banza, saboda haka kana tashi daga ofis ka tabbatar ka wuce gidan Alhaji Saminu. Kun gana da yarinyar kafin ka dawo gida. Kuma ka tabbatar ka je kun fahimci juna, in ba haka ba za ka haɗu da fushina, na gaya maka. Shirman banza, shirman wofi kawai. Haka Daddy ya ta faɗa sannan ya tashi ya fita ya bar musu gidan. Haka abin da ke masa daɗi ya domin kuwa zai iya cewa fi kowa sanin halin Jamila. Domin kuwa ta daɗe tana nuna masa tana son shi, amma ganin ba ta da kamun kai yasa kwata-kwata baya sauraron ta. Saboda ko gidansu ya je ya zauna tana zuwa ba ta da wurin zama sai a jikinsa. Shi yasa ma baya zuwa gidan in dai ba Daddy ne ya aike shi ba. Haka ya gama zaman shi a wurin. Ya tsaki ya tashi ya fice daga gidan ya nufi ofis. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.